Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To masha Allahu, kamar yadda muka saba za mu fara da wannan jaridar ta U.Today, inda suka kawo labarin cewa wannan katafariyar exchange ɗin ta Binance, wato babu zato babu tsammani sun yi delisting na wasu tokens guda biyu waɗanda suke da alaƙa da Ripple, wadda suka bayyana dalilansu na delisting ɗin. Sai kuma nan inda jaridar U.Today suka daɗa kawo labarin cewa wato fa sakamakon gabatowar launching na wannan network ɗin na Shibarium, yanzu fa an yi kusan burning na Shiba ƙwaya miliyan 600, wadda kusan wannan lamari na Shibarium Network ana ganin cewa zai ƙara bunƙasa wato al'amura da ma ecosystem na shi Shiba Inu ɗin baki ɗaya, wadda hakan shine kusan ya ja hankalin investors da dama dangane da shi wannan coins ɗin, wadda nan ya ɗan yi ƙarin haske a kai cewa wato wannan burning ɗin kusan a iya 24 hours ne ma aka yi, wadda kusan farashin coins ɗin yake ƙoƙarin motsawa, wadda nan kuma Shiba Burn suka bayyana, wadda wannan shi yake tabbatar mana cewa eh, an yi wannan burning ɗin da gaske sosai sosai, wadda duka wannan ƙoƙari ne da wato Shiba Army da kuma su Shiba team ɗin suke yi wajen burning na coins ɗin don ya kai wani mataki na farashi da ake so a kai, sakamakon kusan an yi coins ɗin da supply da yawa sosai sosai, wadda hakan ya sa ake so a rage supply ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato CEO na wato Framework Ventures ya bayyana cewa akwai yiwuwar a amince da Bitcoins a matsayin ETF nan da ƙarshen shekara idan har ba a amince da shi a wannan lokaci ba. Wadda kusan wannan issue na filing na wannan babban kamfanin na BlackRock wato kusan ya ja hankalin mutane da dama a duniya, wadda ko shi tsohon wato CEO na wato tsohon chairman na ita hukumar ta SEC ta America, wato Security and Exchange Commission, a jiya za ku ji labarin kuma ya bayyana lokacin da yana kan chairman ɗin, wato kusan yana shakka dangane da bitcoins da ma cryptocurrencies, wadda yanzu kusan ya bayyana cewa gaba ɗaya ya fahimci al'amura na cryptocurrency ɗin, wadda shi ma wannan babban nasara ne ga kasuwar. Kusan iya maganan nan da ya wadda ya ba da shawarwari da hanyoyi da za a bi wajen don wannan hukumar ta amince da bitcoins ɗin a matsayin ETF, wadda nan shi kuma ya bayyana a wato a Twitter handle nashi, shi CEO na Capital Venture ɗin, wadda ya bayyana cewa kusan wannan issue na bitcoins ETF idan har aka amince da shi kusan zai taimaka a sauran altcoins, wadda kusan dai duka wannan ci gaba ne na kasuwar idan har aka amince da bitcoins a matsayin ETF ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa whales sun duƙufa fa suna ta kwakwasan Shiba Inu sakamakon dai wancan labarin, inda kusan transaction ɗin ma kusan ya ƙaru da percentage 383, wadda lalle hakan yake nuna cewa lalle fa whales da manyan investors sun duƙufa fa sai kwakwasan coins ɗin nan suke yi. Sai kuma nan inda Olajide ya yi ƙarin haske a kai cewa fa wannan wato al'amura na bunƙasa ecosystem na Shiba Inu nan ya ja hankalin wato fa al'umma da dama, ya ci gaba wato da jan hankalin mutane fa, wadda har yanzu dai whales ɗin sai kwakwasan coins ɗin suke tun daga fitowar labarin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan hamshakin masanin dattijon nan wadda ya rubuta wannan littafin na Rich Dad and Poor Dad ya fito ya ba da shi ma nashi hasashen, tun da dama ita kasuwar a kan hasashe take, wadda kuma wannan an san shi babban masani ne sosai sosai. Ya bayyana cewa akwai yiwuwar bitcoins ya kai wani mataki nan da 'yan ƙarshen shekarun nan, wadda dai ga nan inda yake bayyanawa wato a Twitter handle nashi.
Wadda yana ganin cewa kusan issue na BRICS ɗin nan na South Africa, kusan ya bayyana cewa wato wannan ƙasan ta South Africa wadda za ta yi wannan na BRICS, kusan zai taimaka wanda zai backing na crypto da US dollar wadda wato da gold. Kusan yana ganin idan an yi backing na cryptocurrency da gold, kusan zai kashe dala, wadda kuma kashe dala kusan zai taimaka wajen wato tashin bitcoins, inda dai hasashen da ya yi shine akwai yiwuwar bitcoins ya kai dala dubu wato ɗari 120,000. Kusan dai wannan ya maimaita hasashen da wannan kamfanin suka yi ne, iya ganin zai kai wannan matakin nan da ƙarshen shekara ta gaba, wadda kusan kowa yana wannan hasashen sakamakon halving da za a samu a cikin shekarar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta Financial Conduct Authority ta ƙasar Ingila ta je wato ta ciccire ATM machine na cryptocurrency wanda aka sa su ba bisa ƙa'ida ba, ba tare da lasisi ba, wadda hakan haka ya kamata a dinga ɗaukan matakai ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato ƙasar Amurka tana tuhuman wani ɗan Morocco da wato ƙirƙiran wani wato platform na ƙarya na OpenSea, wato wani fake OpenSea platform, wadda wannan OpenSea kusan wani NFT marketplace ne, wadda kusan suka bayyana cewa ya saci kusan ko ya damfari mutane dala kusan 450,000 na cryptocurrency da ma NFT, wadda yanzu ita ƙasar Amurkan take tuhuman wannan mutumi da kuma sakamakon laifin da ya aikata ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan Layer 2 Decentralized Finance ɗin mai suna Rodeo Finance, wadda yake kan network na Arbitrum, wato wannan Arbitrum na Ethereum Layer 2, an yi hacking nashi, inda hackers ɗin kusan suka yi nasarar satan Ethereum wadda ya kai kusan ƙwaya 472, wadda kusan dai lamari na decentralized finance ɗin nan sai a hankali sosai sosai, wadda ya kamata kusan a ɗau mataki dangane da wannan irin kusan hacking ɗin nan da ake ta samu. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa kusan fa tun bayan wato ƙarar da hukumar SEC ta yi a kan wannan exchange ɗin ta Coinbase, wadda hakan ya sa kusan exchange ɗin ta sai da shiyanta, ciki har da CEO ta shi ma kusan ya sai da shiyansa, wadda amma yanzu shares nasu kusan ya tashi da 50% tun bayan wannan ƙarar, wadda kusan su wannan nasara ya ƙara musu. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa kusan an ci gaba da lamari na hacking ɗin nan, da kusan ga wata decentralized finance ɗin bayan Rodeo Finance mai suna wato Libertify, wadda kusan ita ma aka yi wato nasarar hacking na kusan shi ma dala 452,000, wadda kusan shi kuma na Rodeo kusan ya kai 1.5 million dala, kusan wato dala miliyan 1 da dubu ɗari biyu da dubu ɗari biyar, sorry, wadda kusan wannan lamarin ya kamata a ɗau wani mataki dangane da lamarin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato BNB da Litecoins da Solana suna daga cikin wato coins inda suka ɗan ba da riba daga cikin wato top 10 na altcoins, wadda lalle wannan babban nasara ne da kuma motsawa na su coins ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan sabon Twitter, wato sabon application na kamfanin Meta na Mark Zuckerberg mai suna Threads, kusan ya samu sama da users miliyan 100 a cikin kwana 4, wadda lalle kusan wannan wato wannan social media platform ɗin ya samu karɓuwa da wuri-wuri sosai sosai, wa sakamakon kusan mutane suna ganin shi Mark Zuckerberg kusan al'amuransa na da sauƙi da kuma rangwame fiye da shi na Elon Musk.
Wadda kusan shi Elon Musk abubuwan shi kusan babu tausayawa a ciki, wadda wannan shine babban dalilin da ya sa mutane ɗin suke ta tafiya shi wannan wato sabon wato platform, wato sabon social media platform ɗin nan. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Polygon Matic ya ba da riba da percentage wato 10% sakamakon gabatowan shi ma wani 2.0 version upgrade da za su yi, wadda shi ma wannan ana ganin zai bunƙasa al'amura na wato zai bunƙasa ecosystem na shi wannan coins ɗin, wadda hakan ya sa investors suka kwakwashi coins ɗin har ya motsa ya kai wani mataki. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan babbar exchange ɗin ta mai suna Bitrue ta yi listing na wannan coins ɗin na kan wato ecosystem na Shiba Inu mai suna Leash, wadda hakan ya sa coins ɗin ya ɗan motsa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan multi-chain attacker wanda ya attacking na multi-chain kusan fa ya ƙara cire kuɗaɗe wanda suka kai darajar dala miliyan 117, wadda wannan kusan lamari na hackers ɗin nan wato suna cin karensu ba babbaka, abin kusan babu daɗi, wadda ya kamata masana su waiwayi wannan al'amarin su duba. To, a nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.